To, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako shiri ne, kamar yadda kuka sani, wanda ke karɓar bakunci na mashahurai fitattun 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wanda fuskar bakonmu, kamar yadda masu bibiyar mu yau da kullum suka sani, za mu iya cewa ba bako bane a wurinku, domin fitacce ne a da'irar mulki da siyasa. Dr. Yunusa Adamu Dangwani, da jin sunansa baya buƙatar doguwar gabatarwa a wajen ku, domin kun san an ga shekaran jiya, an ga jiya, kuma ga shi yau ma cikin ikon Allah suna gani ana damawa da su a da'irar mulki da al'amuran siyasa. Dr. Yunusa Adamu Dangwani, a madadin masu kallo muna maka barka da shigowa wannan zaure namu.
To jama'a, assalamu alaikum.
To, bisa al'adar shirin, Dr., mukan bayar da minti 5 zuwa 10 na farkon shirin domin mutum ya gaya mana takaitaccen tarihi na gwagwarmayarsa a fagen mulki ko al'amuran siyasa. Daga wani lokaci aka fara gwagwarmayar siyasa ne?
To, Ibrahim, gwagwarmayar siyasa zan iya ce an daɗe da fara ta, tun daga siyasar ɗalibai, wato ta makaranta aka fara, tun daga, zan iya cewa ma tun daga secondary school. Don a wannan lokacin, duk da cewa secondary school kusan ba a siyasa, amma dai mu inda muka tsinci kanmu mun sha ba da shawarwari, musamman lokacin da za a naɗa shugabanni irin su prefect da sauransu. To haka har muka je jami'a, kuma a jami'a na yi siyasa ƙwarai da gaske. Don ba na mantawa, jami'ar da na fara zuwa a wannan lokaci ita ce jami'ar Nsukka. A wannan lokacin kusan 'yan arewa ba sa zuwa. Ina jin arewa gaba ɗaya ta wannan lokacin, ina jin gaba ɗaya mu, ina jin ba mu fi ko mutum 100 ba mu kai ba. Amma gaba ɗaya 'yan arewa a wannan lokaci, ina jin wanda suka fi yawa a wannan lokacin su ne mutanen Plateau. Su ne ake da kamar mutum 37. Daga Kano ko a wannan lokaci ina jin mu uku ne, Kaduna suna da biyu, haka dai gaba ɗaya ba mu fi mutum 100 ba, 100 da wani abu. To amma tun a wannan lokacin na shiga harkar siyasa ta ɗalibai, duk da cewa ɗalibin da yake shekara ta farko baya shiga harkar siyasa, amma ni na tsinci kaina na kuma yi wa mutane kamfen da yawa sun sami shugabanci. To haka har kuma Allah ya sa na zo na fita waje, a wajen ma na shiga harkar siyasa ta ɗalibai, musamman 'yan Afirka da 'yan Najeriya. Nan ma na taka rawa ƙwarai da gaske wajen ɗora mutane a shugabanci. Sannan a siyasa zan iya cewa gadatta ne, saboda na tabbata duk da ya bibiyi siyasa, musamman ta jamhuriya ta biyu da ma wannan ta hudun da muke ciki, ya san cewa mahaifina tsohon ɗan NEPU ne, kuma ya zo ya yi ɗan majalisar jiha a jamhuriya ta biyu lokacin PRP. Sannan PDP nan duk da su aka kafa ta aka yi gwagwarmaya, amma dai ban bi shi ba ta hanyar siyasa. Ni ma da kaina na tsunduma harkar siyasa, ba don wai don mahaifina yana yi ba. To amma dai sai faɗuwa ta zo daidai da zama mahaifina yana yi, ni ma kuma na zo na shiga. Saboda haka zan iya cewa tun ma da aka iya dawo wannan tsarin shi kansa na wannan jamhuriya da muke ciki, ta jamhuriya ta huɗu, nake ciki, duk da ina aiki a wannan lokacin. Kasa akwai siyasa ta ma'aikata, kuma wannan abin siyasa ta so ta jefa ni cikin wato matsala sosai, saboda ina aiki ina siyasa. Amma dai duk abin da ya ta faruwa wannan bai hana ni na ci gaba da siyasa ta ba, da kuma har kawo yanzu gashi nan muna cikin ta.
Gaskiya ne. To, wataƙila waɗansu matsayi ko matakai da aka taka a dalilin shiga harkar siyasar, waɗanne mukamai aka riƙe?
To, a mukaman da zan iya cewa kai tsaye suna da alaƙa da siyasa da na riƙe shine lokacin wato mulkin mai girma jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na farko, na kasance ni ne wato babban sakatare na hukumar kula da asibitocin jihar Kano har lokacin da muka zo kuma muka faɗi zaɓe 2003. Daga nan kuma na koma bakin aiki na ci gaba da aiki, amma kuma dai ina siyasar. Har aka zo kuma aka dawo gwamnati, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo gwamnati, na tsinci kaina a matsayin chief of staff nashi, sannan kuma na yi kwamishina na ruwa. Banda wannan, Na kasance wakili ne ni a hukumar gudanarwa ta asibitin Malam Aminu Kano. A wannan lokacin nake wakiltar jihar Kano, gwamnatin jihar Kano. Bayan nan, wannan ina faɗa kenan a lokacin 1999 zuwa 2003. Daga 2011 Na farko kenan.
Zangon mulki na farko.
A na biyu shine na zama wato chief of staff, kuma na zama wakili mai wakiltar arewa maso yamma a hukumar kula da kan iyakokin Najeriya. To wannan na riƙe wannan mukamai a wannan lokuta, har kuma muka zo 2015, shi mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kammala wa'adin mulkinsa. To da ya kammala wannan kuma, mu ma muka bar gwamnati, muka ci gaba da siyasa, wadda kuma har zuwa wannan lokaci kuma ya zo na zo na tsinci kaina a wato shugaban hukumar gudanarwa ta Jami'ar Maiduguri a wannan karo, wadda shine yanzu matsayin da nake da shi, wato da turanci da ake cewa pro chancellor kuma chairman na hukumar gudanarwa na Jami'ar Maiduguri. To wannan su ne dai a taƙaice mukamai na siyasa kai tsaye da na riƙe. Wadda na riƙe kafin wannan, kusan wato sana'a ta ita ta bani shi, shine na riƙe asibitoci da yawa a nan jihar Kano. Kusan ni ne na buɗe asibitin Sheikh Jidda, ni ne shugaban asibitin na farko bayan ya zama babban asibiti. Sannan na zo na riƙe asibitin Murtala, shi ma wannan na riƙe wannan asibiti. To wannan dai su ne kusan manyan mukamai da na riƙe.
Na'am. To da yake ba a raba ɗan adam da gwagwarmaya da kuma ƙalubale na rayuwa, faɗi tashi. A cikin duk waɗannan mukamai da ka riƙe, musamman a da'ira ta mulki ko siyasa, akwai wani babban darasi da ka koya a mu'amalolin da kuka gudanar kai da jama'a da kake jin cewar abu ne da ya baka wani ilimi ko raɗaɗi da ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
To kusan dai wato na koyi abubuwa da yawa, amma dai abin da na lura da shi shine duk abin da za ka yi, ka dage ka iya ƙoƙarinka, kuma ka tsaya duk abin da za ka yi, ka yi cikin gaskiya da riƙon amana. Duk abin da yake musamman mukamai na siyasa da kuma mu'amala da mutane, kasance kullum ka yi ƙoƙari ka gaya mutane gaskiya, ba yaudara. Abin da na lura, yaudara ita ce take zubar da mutuncin mutum. Kuma in dai ka tsaya ka yi abu tsakanin da Allah, kai ƙoƙari ka taimaka mutane, to za ka ga in Allah da ba za ka samu ƙalubale da yawa ba, kuma za ka samu ayyukanka za su tafi gwargwadon iko. Ba za ka ce ba za ka rasa ƙalubale ba, amma mafi yawanci za ka ga ka yi abin nan nasu. Saboda wannan shi yasa wato wasu abubuwan da yawa wallahi na manta ne wa mutane, amma ko da wani ya zo ya gaya maka ce ya haɗu da wane, ya ce ga abin da kai masa na alheri, ko kuma kai in kun haɗu kai ka manta, ko kuma baka san ma ka yi mishi ba, saboda al'umma suna da yawa, sai ce ai ka yi min kaza, ka yi min kaza, ka yi min kaza. To wannan ba abin da darasin da na koya fiye da wannan. Shi yasa kullum ƙoƙari na shine me zan yi in daɗaɗa wa al'umma, me zan yi wato zai ciyar da al'umma gaba. Wannan shine, kar ka duba kai kanka, saboda duk abin da kace na kanka ne, in ka tsaya zai wuce, kuma iya kai kanka ɗin nan zai tsaya. Saboda haka da haka shugabanni wato ya kamata kullum ya zama da cewa al'umma su ne a gabansu, ba wai kansu ba. Sannan abin da kullum nake faɗa, in kai wa al'umma kai ma sai ka samu. Amma duk lokacin da kace kanka za ka yi wa, to sai ka zo ka kai ba ka samu ba, kuma al'umma ba su samu ba. Kuma nauyi ne da Allah ya ɗora maka, al'umma suka ɗora maka. Mutane suna wasa da irin duk nauyin da za a ɗora maka, ko na aiki ne na mulki ko kuma aiki ne na siyasa, ko wani irin aiki ne, in dai amanar mutane ka ɗauka, to ko an ce maka wannan amana ce ko ba ce amana ba ce, ka tabbatar Allah sai ya tambaye ka akan wannan abin da ka yi.
Haka. To dakta, baka bani ansar tambaya ta ba. Wannan abu ne watakila ya fi baka raɗaɗi a mu'amalolin da ka gudanar na harkokin siyasa kai da abokan gwagwarmaya?
To ni abin da ya fi bani raɗaɗi shine wato mafi yawanci akwai cin amana da yawa a wannan harkar. Kuma ba wai kawai a siyasa ba ne, amma dai siyasa tun da ita muke yi yanzu, mutum ne zai zo za ka yi mishi abubuwa tsakani da Allah, amma ba kai hankali ba, wannan da shi za a je kuma a haɗa baki domin ko a cutar da kai ko kuma a munafunce ka. To wannan abun shine kullum yake ban raɗaɗi ko yake ban tsoro, saboda na samu irin waɗannan abubuwa da yawa, ba za su lissafu ba. To amma dai babban abun da kuma yake kwantar min da zuciya shine cewa in ka yi dan Allah, Dama can kar ka zata kawai duk abin da ka zo kowa zai yaba maka. Amma dai wannan shine babban ƙalubale da kullum yake ban wannan, sai ka ji kana tsoron mutane ma wani lokacin.
Akwai wanda labarinsa zai iya faɗuwa ne don masu kallo su samu ilimi da ɗaukar darasi? Cewar gashi an yi maka abin da ko da dai ba a kama suna ba, akalla su iya sanin gundarin labari.
To, ni ba wai wannan, wato babban abin da nake so in faɗa shine cewa akwai mutane da yawa, wasu ma suna nan suna mulki yanzu, wato na tuna abin da wato na yi musu a rayuwa da ma watakila ina da gudunmawa ta abubuwan da suka zama. To amma wayannan mutanen sun zo sun juya baya, sun nuna ba wai don kana neman wani abu ba, amma za ga cewa kullum abubuwan da suke fitowa daga bakinsu game da kai suke faɗa wa mutane ba masu daɗi ba ne. Abubuwa ne wanda suke kai ka tabbata su ma sun san wannan abubuwan ba haka suke ba, ba gaskiya ba ne. Wato wannan abun kullum in ka ji sai ka ji ya ƙona maka rai, ranka ya ɓaci. To amma dai kamar da na faɗa, an dai kai ka yarda dan Allah kai, sai ka bar Allah, na tabbata Allah shine zai maganin abu.
Haka. To dakta, mu kalli al'amuran siyasa daga ƙasa zuwa jihar ka ta Kano. Halin da ake ciki a halin yanzu a siyasance, jam'iyyar APC ita ce take mulkin Najeriya, kuma a baya ka kasance ɗan jam'iyyar PDP, wadda a kwana-kwanan nan muka ji labarin mataki da ka ɗauka na sauya shiga zuwa cikin ita wannan jam'iyya ta APC da take mulki.
Gaskiya ne.
Ita jam'iyyar APC da take mulki a halin yanzu ga babban ƙalubale a gabanta, na kamar tana da wani gagarumin baƙin jini ko babban laifi a gurin 'yan Najeriya. Suna ganin ta karya alkawura da yawa na jefa su cikin kangi na talauci da matsaloli na yau da kullum, ga matsalar tsaro ita ma ta ƙi ce ta ƙi cinyewa. Wace hujja Dr. Yunus Adamu Dangwani dogara da ita ne wajen ɗaukar mataki na wannan sauyin shiga?
To, na farko ita dai ka san siyasa kullum kama abu ne mai rai. Kullum canzawa take. Sannan gaskiya ne, mutane a ƙasar nan sun an tsinci kai cikin wani yanayi na wahala da talauci da karyewar tattalin arziki. Amma abin da nake so na faɗa shine cewa wannan abin ba wai iya Najeriya ba ne. Abu ne wanda yake ruwan dare ne, kusan duk duniya ne. Na Najeriya ma ta wani ɓangaren yana da sauƙi saboda akwai ƙasashen da tattalin arzikinsu ya karye. Amma na tabbata mutane in suka tsaya suka yi karatun ta nutsu, in suka kwatanta daga shekara 2 ko shekara 1 ko 1.5 da suka wuce, wahalar da ake ciki da wadda ake ciki yanzu, na tabbata ba ɗaya ba ne. Yanzu akwai sauƙi, tsada abubuwa sun ragu.
A yanzu haka?
A yanzu na tabbata kai kanka ka sani, watakila yadda kake sayan da buhun shinkafa ko kwanon shinkafa ko kwanon masara, misali wata 6 ko 9 da suka wuce ko shekara 1, na tabbata ba haka ke sayan shi yanzu ba, ya sauko akan abun nan.
To ai dakta, sai ake ganin kamar duk dai tsadar a zangon mulkin shi Bola Ahmed Tinubu da aka same ta, wadda kuma har yanzu bai sauko da farashin kamar yadda ya same shi ba tun.
To ai na tabbata in kana magana da masana tattalin arziki za su gaya maka, wato lokacin da ya zo ya karɓi tattalin arzikin ƙasar nan, kusan tattalin arzikin nan ya kusan rushewa. Saboda a wannan lokacin ba abin da gwamnati take in banda buga kuɗi. Kuma ko duk wani da ya san tattalin arziki, duk gwamnati da take tana buga kuɗi ba tare da bin ka'ida ba, to wannan tattalin arzikin ta kawai ka bashi lokaci ɗan kaɗan zai ruguje. Na tabbata ba dan ya zo ya ɗauki wannan matakin ba ko matakan ba, ina kyautata san da yanzu ta yanayin da ake ciki da halin da ƙasar nan take ciki, da sai da illa masha Allah. Amma kuma baya da za a yi a zo a ce za a yi gyara ba za a sha wahala ba. Kawai mutum ne ya karye, ya karye don saboda kana tsoron zai ce maka in ka zo ya ɗora shi zai ji ciwo, ka ce ka bar shi, to na tabbata ba taimaka masa kake ba. Amma an duk da ciwon nan ka zo ka daure ka dage ka ɗora shi, to ka san gaba zai zo ya taka ya tafi, wannan ciwon zai bari.
Zama gyaran karaya ake wa 'yan Najeriya?
To wannan ina kwatanta ta ga duk kasan a Hausa dole ka bada kwatankwacin abin da yake kusan gyaran karayar ne.
Misali, irin wannan lafazin shi aka riƙa amfani da shi zangon mulkin tsohon shugaba Muhammadu Buhari, cewar gyaran karaya sai an yi juriya, sai an yi haƙuri, ya zo yana yin gyara ne za a ji daɗi a gaba. Har ya gama shekara 8 kuma 'yan Najeriya da yawa su ce su fa ba su ga wannan daɗin ba, kamar ya zama inuwar giginya ne.
To ai ka faɗa ka ce wa Muhammadu Buhari, na tabbata da a shekara 8 ɗin da ya ba a ga wannan abin ba. Amma wannan na gaya maka daga lokacin da ya hau zuwa yanzu an fara samun sauƙi akan farkon watannin da ya hau na mulki, lokacin da ake gyaran kenan. Yanzu kusan kaga gyaran an ɗora, yanzu sai dai warkiya. To kuma an abu yana warkiya, dole ba za ka rasa dai wannan ciwon ba in ba ya warke gaba ɗaya ba. To wannan a wannan matakin muke.
Da haka ake samun sauƙi. Yanzu ka ɗauki misali man fetur, kusan ai shine wanda ya daɗa ya fi komai ta'azzara tattalin arziki da tsadar abubuwa. Amma akwai lokacin da lita ta man fetur a ƙasar nan sai ta kai 1,200 da 300, wata wajen da 500. Amma yanzu ana sai da litar mai ƙasa da 100, ƙasa da 1,000. Wannan kaya kenan kuma ya tsaya akan wani abun nan na farashin baya wuce kaza tun da dai aka fara samun sauƙin wayannan abubuwa. Kuma har yau ba a tsada, ba a rasa mai. Da akwai lokacin Buhari da kake faɗa, sai a zo ga tsadar ga kuma ba man. Duk kuma Ana ta dogon layi.
Ana ta dogon layi.
Wani ya je bai je aiki ba, bai je neman abinci ba, yara ba su je makaranta ba, kuma ya je bai samu man ba. Sannan dama kuma ya faɗa, ko ba shi kaɗai ya faɗa ba, duk wani wanda ya nemi takarar shugaban ƙasa a ƙasar nan a wannan zangon zaɓe da ya wuce, kowa ya faɗa, ya ce zai cire tallafin mai da ake wannan. Wataƙila kowa yana da salon da zai cire, amma dai wannan alƙawari da kowannensu, Atiku ya yi, Kwankwaso ya yi, Peter Obi ya yi, shi ma ya yi. Saboda haka mutane sun san dama an gaya musu za a yi kaza. Wataƙila mutane ba su san cewa wannan wahalar za a kai ta ga haka ba. Kuma wataƙila ba mamaki ya kamata a ce gwamnati ta duba, ana zaton za a sha wahala, to me za a yi kafin wahalar nan ta zo domin a sauƙaƙa mutane wahala? Wataƙila wannan ne ba a samu an yi ba. Amma ka san shi kullum kana tafiya ne kana sake koyan darasi na tafi da al'umma, dan ba kamar dabbobi ba ne. Dabbobi in ka haɗa garken dabba sai ka sa yaro ɗaya ya kaɗa su. Kuma yau in dabba misali ta karye ko ta wani za ka iya yanka, amma shi ɗan adam kowa akwai ta yadda za ka tafi da shi. Za ka tafi da ɗan adam yake da wahala, sai ka yi nazari, sai ka karanci halayya. Duk waɗannan abubuwa ne muhimmai. Kuma wasu abubuwan kana yi ne kana gani eh nan na yi tuntuɓe, wataƙila akwai tsitsige a wajen, na zo bari in cire tsitsigen nan, sai na zo na dawo ba za a samu ba.
gaba ba za a Dakta, daga cikin abubuwa na matsala da al'umma suke ganin gwamnatin nan ta jefa su a ciki, in ka aje batun man fetur, akwai batun yadda dalar Amurka take tashin goron zabi akan naira, ma'ana an karya darajar naira. Kuma daga zuwan shugaban ƙasar nan yana cikin matakan da ya ɗauka cewar naira ta shiga kasuwa ta nema wa kanta daraja. Ana ganin ma masana tattalin arziki a nan bai shimfiɗa wasu ginshiƙai a ƙasa da zai inganta da darajar naira ba, ya sake ta sasakai, wadda wannan ya janyo halin da aka tsinci kai har ake canja dalar Amurka dala ɗaya akan wajen naira 1,600 har da motsi a nan Najeriya yanzu.
To gaskiya
Wannan yana daga cikin abin da ya ƙara ta'azzara al'amara, musamman abubuwan da ake shigo da su ƙasar nan. Wannan akwai wani uzuri da za a iya ƙara bawa gwamnatin kariya ne?
Eh, shi ma akwai uzuri. Na farko dai, kamar yadda ka faɗa, mafi yawancin abubuwan da muke amfani da su, kayan masarufi da sauransu, shigo da su muke. Kuma za ka shigo da su kana buƙatar dala. A baya abin da yake faruwa, dalan nan kowa ya sani babu ita. Hanyar da muke samun dala mafi girma ita ce hanyar sai da albarkatun man fetur ɗinmu ko kuma gurɓataccen mai da muke da shi. A wannan lokacin, na farko ya danganta ga mai farashin mashi gurɓataccen mai da yawan kuma da muke fitarwa. Kowa ya sani a baya abun ma da aka yanke mana, ƙungiyar ƙasashe masu haƙo man fetur ta yanke, OPEC kenan, ba ma iya samu saboda rashin, ba ma iya samarwa saboda rashin tsaro a duk wurare da dama, musamman wanda ake haƙo man fetur ɗin nan. Sannan banda wannan, mun zo saboda taɓarɓarewa tattalin arziki, man ma da za mu haƙo nan da wasu shekaru mun karɓi kuɗinsa a lokacin gwamnatin Buhari an ma cinye. Saboda haka duk man da ka haƙo Biyan bashi yake tafiya.
biyan bashi.
Saboda haka inda kake samun wannan dala babu. Saboda haka dole ita dalar da take kasuwa kaɗan ce. Kuma ga masana harkar kasuwanci da tattalin arziki sun san cewa wato in kaya suka yi yawa a kasuwa, farashin sai kan sauko, in suka yi karanci yakan ɗaga. Saboda haka ƙarancin dala ya sa ta tashi sosai. Kamar da ka faɗa, dala sai ta zo ta kai kusan dala naira ɗaya da 800,000, 900,000, har da 2,000 ta kai a wani ɗan takaitaccen lokaci. Amma yanzu dala ta zo ta sama wa kanta wani mazauni wadda da wuya har yanzu dai ba ta wuce 1,600, 1,600 ɗan wani abu. Wannan ya nuna cewa an fara samun wato makamar abun. Kuma na tabbata yanzu dalar da ake buƙata za ta ragu, don duk basussukan da ake bin mu na dala mun zo mun biya. Ko kwanan nan kaji ƙungiyar ba da lamani ta duniya, wato IMF, ta ce bashin da muka karɓa na kusan dala miliyan 3,000 da wani abu, kusan miliyan 4,000, domin saisaita wannan abun nan ɗin cutar corona nan da ta zo, Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe ƙalilan da suka biya bashin nan.
Wannan yana da alaƙa da irin kuɗin da muka fara samu, ba wai kawai mai amfani da shi a gida ba, har ma mun biya wasu daga cikin wasu basussuka. Wannan ya nuna ci gaba da wato tattalin arzikin mu yake ciki. Kuma na tabbata yanzu shi kansa man da muke shigowa da shi, man fetur don amfani a cikin gida, na tabbata ya ragu nesa ba kusa ba, saboda ga matatar mai ta Aliko Dangote ta fara aiki, matatar mai ta gwamnatin tarayya ta Port Harcourt da Warri suna aiki. Nan ba ɗaya ba muna kyauta in Allah da ta Kaduna ma za ta fara aiki. Ko ba wai wannan kawai ba, wannan gwamnati ta shigo da wani tsari na da misali wannan matatar mai ta Aliko Dangote, in za su sayi mai gurɓataccen mai a Najeriya sai sun biya da dala, amma yanzu an ba ciya za su iya biya a naira. Wannan ya sa ita kanta dalar an samu sauƙin tashin farashinta, saboda masu buƙatar dama ta ragu, saboda irin su Aliko Dangote da sauran 'yan kasuwa su ne mafi yawancin wanda suka fi buƙatar ita dala. So na tabbata saboda shigo da mai da kuma sauran abubuwa. So na tabbata nan da wani lokaci wannan tattalin arziki da wannan tsadan Allah da za su ci gaba da raguwa, kuma na tabbata al'umma za su ji a jikinsu na cewa abubuwa sun yi sauƙi.
To, dakta, yanzu wannan yana nufin kenan a nan shekara ta 2027 da ake wa tanadin za a fafata zaɓe, jam'iyyar ka ta APC da ka koma yanzu za ta iya taɓuka wani abin kirki? Wataƙila kana nufin al'umma za su iya samun gamsuwa daga waɗannan abubuwa da kake faɗa na cewar lallai an ga canji?
Gaskiya ne, ni abin da yake gani da alƙalman da muke harsashe da kuma abin da muke gani yadda abubuwa suke tafiya na mulki da duk tattalin arziki da sauran abubuwa, da yardar Allah kafin nan da zaɓen 2027 abubuwa za su fi inganta fiye da yadda suke yanzu. Tattalin arzikin zai haɓaka, mutane za su samu sauƙi na tsadar rayuwa da tsadar abubuwa da yardar Allah. Kuma wannan na tabbata mutane za su amfani da wannan domin su tabbatar cewa sun sake kaɗawa jam'iyyar APC kuri'a domin a ci gaba da wannan aiki na alkhairi da ake yi domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da na al'ummar ƙasar nan.
Amma kafin ka dawo cikin ita wannan jam'iyya, kana cikin waɗanda suka riƙa ƙalubalantar salon yadda aka riƙa tafiyar da mulki tun a zamanin tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Yanzu da ka dawo cikin ta, kana ganin abubuwan da ka riƙa ƙalubalantar ta a baya yanzu an samu canji kenan, kuma abubuwa za su daidaita?
Ai dama ya samun canjin shi ya sa na dawo cikin wannan jam'iyya, saboda ganin yadda abubuwa suka canza, aka fara samun sauƙi na duk wayannan alƙalma da muka faɗa na tattalin arziki da na tsadar abubuwa, shi yasa muka dawo ciki. Kuma wannan ba zai hana mu in muka ga wasu abubuwa ba daidai ba mu ba gwamnati shawara kuma kalubalanci gwamnati domin a gyara. Ko lokacin Muhammadu Buhari ai gani muka yi abin yaƙi ci yaƙi cinyewa, kullum ana cewa za a samu sauƙi amma sauƙin nan bai samu ba. Shi yasa muka ci gaba da kalubalantar su, kuma shi yasa ba su ba mu ma sha'awar mu zo domin mu shigo ciki don mu tallafa musu ba. Amma yanzu ganin wannan shi yasa tun farko ai da fara ba mu dawo ciki ba. Dama mun zuba ido ne mu ga yaya Gudun ruwan.
gudun ruwa.
To yanzu mun ga akwai ci gaba, shi yasa muka dawo domin mu wata gudunmuwar mu domin ci gaban al'ummar mu.
To wannan ruruma da ake ta yi a wannan gaba na shiga ita wannan jam'iyyar APC da dukkanin ku kuka yi, da yawa akwai 'yan hamayya a gefe guda, musamman a jam'iyyar PDP, babban jagoran hamayya a jam'iyyar Atiku Abubakar yana ganin duk taron tsintsiya za ku kasance wai ba shara a nan gaba, ba lallai haɗuwar ku ta iya haifar da wani canji da ake tsammani ba, za a iya ba ku ruwa a kakar zaɓe mai zuwa. Yaya kake kallon motsin 'yan hamayya da suke ta yin can gangan ko suna neman su yi ƙawance don ganin an kifar da jam'iyyar APC?
To, na tabbata kai shaida ne, ba wai yau ko jiya aka fara magana wannan gangan ko da suke so su yi ba. Amma har yanzu na san kai ma ka gani ka sani kuma al'umma sun sani, har yanzu dai ba a ga inda aka zo suka haɗu ba. Kullum ma gaskiya da raguwa suke da tarwatsewa suke. Duk mutane yanzu in ka ɗauki PDP daga lokacin da aka gama zaɓe zuwa yanzu, mutane nawa ne muhimmai jigajigai daga cikinta suka bari a faɗin ƙasar nan? Ko a yau ɗin nan na ga sanatoci guda uku daga jihar Kebbi gaba ɗayansu sun canza sheƙa daga jam'iyyar PDP sun tafi APC. Kuma shi kansa mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, daga labarai da abubuwan da muke ta sauraro, shi ma cewa zai bar wannan jam'iyya zai je su yi haɗaka ko a ina, ba mu san dai a wace jam'iyya za a haɗaka ba, amma yana nan ko yau ɗin nan na ga labarin cewa yana nan fa akan bakansa, nan ba da daɗewa ba, nan da 'yan kwanaki ko 'yan satuttuka kaɗan zai ba da sanarwa ina ya nufa. Saboda haka kaga wannan alama ce ta cewa su wato jam'iyyun hamayya ko kuma shugabannin hamayya ba ma su shirya karɓar gwamnati daga jam'iyyar APC ba.
Kuma baka ji a ranka cewar za su iya cin nasara ba daga wannan yunkuri?
To zai wahala dai gaskiya, duk da cewa ita siyasa kullum ba za ka iya cewa, amma dai an ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gani ko? Kuma alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. To wannan na tabbata wannan alamu ne na cewa APC in Allah ya yarda 2027 za ta sake kafa gwamnati a faɗin ƙasar nan. Ba ma kawai gwamnatin tarayya ba, na tabbata za ta sake samun ƙaruwa a gwamnatocin jihohi. Saboda yanzu in ka duba, kamar yadda na faɗa cikin wannan 'yan satuttukan da 'yan watannin, gwamnoni da yawa sun bari sun dawo daga tsofaffi zuwa sababbi masu ci, sun dawo cikin jam'iyyar nan. Kuma nan ba ɗaya ba za ka ji wasu ma za su sake dawowa cikin wannan jam'iyya. Kuma saboda ganin diyar da cewa ake tafi da gwamnatin ƙasar, musamman shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yadda yake tafi da gwamnatin nan, na tabbata yana ba su sha'awa, suna ganin ya kamata su zo domin samarwa mutanen su wato roman demokradiyya da ci gaba da gwamnatin tarayya.
Duka dai a batu na sauyin shekar mai alaƙa da jihar ka ta Kano, kamar yadda kuka yi wannan canjin sheka a baya bayan nan, ana ta raɗe raɗin cewar madugun Kwankwasiya, abokin tafiyar ka na baya, yadda zamu zo ita ma dai wannan gabar, shi ma yana shinshina ita jam'iyyar APC zai shigo, kuma ake ta hasashen in ya shigo zai iya muku ture kaza kwashe kwai, ko kuma hayaƙi fidda na kogo, ko kuma dai sai yadda ya ce haka za a yi. Menene hasashen dakta game da wannan motsi da aka fara?
To ai jam'iyyar APC babbar jam'iyya ce, kuma bana jin akwai wani mutum ɗaya da zai zo ya wa kwarkwasa fi da mai giji a cikinta. Amma dai na tabbata shi ɗan siyasa ne ƙwararre, mutum ne wanda yake gogagge. Bana jin zai zo domin ya ce zai fitar da wasu daga ciki, illa ya zo domin a ƙara mata ƙarfi. Kuma ita jam'iyya, kowace jam'iyya ce, tana da tsarinta, tana da kuma manufofinta, tana da kuma tsarin mulkinta, kamar da jam'iyyar APC take da tsari. Kuma tsarinta bai ba wa wani mutum ɗaya dama ya zo ya kaka gida ya babakere a cikin jam'iyya ba. Saboda haka duk wannan ina gani mutane ne suke ta faɗa da abubuwan da suke so. Ba za ka hana mutane faɗa abin da suke so ba, amma dai ba na
Suna duba tarihi masu faɗar cewar a baya ya shiga cikin wannan jam'iyyar ya tun farkon kafuwar jam'iyyar APC, ana ganin yadda suka kare da tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, ƙarshe sai da ya kora shi, shi ma ya fita ya koma ita jam'iyyar da Kwankwason ya baro wa lokacin da duk kuna tare ɗin nan. Yadda abubuwan suka riƙa tafiya ne mutane suke ganin tarihi zai iya ƙara maimaita kansa a yanzu. Idan hakan ta faru, za ku rasa makoma kenan ko?
Ai ba na jin za ta faru ma. Na farko kenan ba za ta faru ba, na biyu ba za mu rasa makoma ba. Sannan ko a wancan lokacin ai ba wai ya kori Malam Ibrahim Shekarau ba ne, saboda muna shiga cikin APC, tunda ita APC bayan an kafa ta muka shiga da mu da shi. So muna shiga, shi ko Malam Ibrahim Shekarau ba na jin kota ɗaya bai yi ba ya fita. Saboda haka kenan ba wai an je an kori ba, dama dai yana gani wataƙila ba za su iya zama a wannan lokacin tare ba, su tarayya a jam'iyya ɗaya shi Malam Ibrahim Shekarau. Shi yasa ya fita, amma ba wai dan ya kore shi ba. Ko shine wannan misali ɗaya kawai da zaka iya faɗa cewa ya shiga, Malam Ibrahim Shekarau ya fita. Kamar yadda na faɗa, ba da kamar an ɗan ɗau dogon lokaci ne da shigar mu da fitarsa, sai a ce to wataƙila mun zo mun yi wasu abubuwan da yake gani ba za a yi abin nan ba. Amma saboda wataƙila abubuwan da suka faru daga lokacin zaɓen 2003, daga lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya samu gwamnati, da abin da ya faru da mu tsakaninmu da su, ina jin wannan shine ya assasa cewa Malam Ibrahim Shekarau yana ganin ba zai iya zama a wannan lokacin su tafiya tare da shi jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Amma ba wai dan ya zo ya kore shi ba ne.
Na'am. To ya kake hasashen zaman zai iya kasancewa idan yau Kwankwason zai shigo APC?
No, na tabbata in ya shigo, in dai mutane da shi din da kuwa za a bi dokokin jam'iyya, a zo abin haɗin kai, ba wata matsala. Ina ganin zai iya ƙarawa ma jam'iyyar nan wato tasiri a jihar nan da wataƙila ma wajen jihar nan.
Kana cikin masu tunanin cewar yana da ƙarfi ko tasirin 'yan dangwale shi kaɗai gayya, wataƙila inda Tinubu zai ja shi a jiki, ko da ya ƙyale ku baki ɗaya shi kenan zai kai labari?
No, ni tunanina yana da bambanci da mutane kullum. Duk wani wanda ya ce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi da tasiri, ba shi da 'yan dangwale, to ina ganin wannan yana yaudarar kansa. Amma kullum nakan faɗa, ai bishiya ɗaya ba ta daji. Bishiya ɗaya ba ta daji. Duk abin da ka gani kamar kan ɗaki ne ita harkar jam'iyya, kowa sai ya zo ya ba da gudunmawa an ɗaga kan ɗakin na an ɗora. In shi kaɗai ya tsaya, ba na jin za a kai ga gaci, ba na jin zai kai ga gaci. Amma mutane suna taimakawa tun daga akwati har zuwa matakin ƙasa.
Saboda haka zancen watakila shi kaɗai zai abin nan, ina gani mutane sun yi haka ba su yi adalci ba ga tafiya ko ma wace irin jam'iyya ce, ko jam'iyyar da yake ciki, ai ba wai dan shi kaɗai ba ne, haɗuwa aka yi yanzu da aka zo aka yi
Amma a baya da yawa kuna cikin masu ganin cewa yana da tasirin da idan ya nuna alƙibla kawai nan ake yi, babu wanda ya isa ya canja.
Wannan ai daban da cewa ai kai ce ce in ya zo wataƙila ko ba sauran mutane ba mu za a iya kaiwa ga nasara. Sannan nuna alƙibla wannan ai wato shi in kana shugaba ko mutane da kake shugabanta suka yadda da kai, suka aminta da kai, saboda haka duk inda ka nuna musu za su bi ka, in dai ba wai an gano rami za ka faɗa ka'in da na'in ba. Wannan shi yasa, saboda musamman in ka zo kana kamantawa, kana jan mutane tafiya, to in ka zo ka nuna musu abu za su tafi, za su bi ka kuma. So wannan shine abin da yake faruwa da shi, ba wai dan in ba shi kenan ko kuma shi kadai zai iya tafiya a kai ga nasara ba. Amma abin da yasa ake mishi biyayya saboda shugaba ne, jagora ne, kuma a wannan lokacin mu mun sani duk abin za a zo a taru gaba ɗaya a yi. Saboda haka wannan shi yasa ake bin sa. Yanzu ko dabbobi ne, yanzu in ka zo ka ga tumakai, garken tumaki, ya za ga guda ɗaya ta shige gaba ana binta. Dabbobi kenan su ta binta, duk inda tafi nan za ta shiga. To bare kuma ɗan adam, ai duk addini ma malamai sun faɗa, duk inda ake ana da al'umma biyu uku, to a samar da shugabanci. Inda wataƙila ba nan jagorancin, to da wataƙila ba a kai ga nasarar da aka samu ba zuwa yanzu.
Ana zaman zama sai kawai ya kasance an samu matsala tsakaninsa da waɗansu daga cikin jagorori a cikin jam'iyyar tasa, ko in ce waɗanda suka tsaya takara kuma suka ce. Magana nake akan irin su Sanata Kawu Sumaila, Kabiru Alisar Rum, Ali Sani Madakin Gini da sauransu, duk suka ringa yin tawaye ga tsarin Kwankwasiyyar. Wasu su ma sun fassara ta a matsayin ba fa amanar bace kamar yadda ake faɗa, a baki kawai take. Ƙarshen su ma da yawan su sun fice, irin su Sanata Kawu Sumaila sun dawo cikin ita wannan jam'iyyar taka ta APC da kuka komo gaba ki ɗayan su. Menene abin da kake tunanin zai iya hasala wannan zama nasa abin ya babe?
To wallahi ba ni da masaniya, ni ban tattauna da kowanne ɗaya daga cikinsu ba akan dalilin da ya kawo wannan matsala tsakaninsu. Amma na tabbata in watakila nan gaba in ka samu dama ka tambayi wasu daga cikinsu za su iya gaya maka.
Su ai duk sun faɗa cewar jagoran yayi kabe kabe ya kakkane komai, sai abin da ya ce dole za a yi. Dama ta fitar da ɗan takarar shugabancin karamar hukuma ma ba a ba su ba, ballantana su san an martaba su a yankunan su.
To kaga ai sun riga sun faɗa, ni tunda ba na cikin jam'iyyar, ba tare muke ba, ai maganar su in sun faɗa watakila da ita ya kamata kai amfani, sannan kuma inda dama shi ma ka ji ta bakinsa, shi ma jagora me, daga nan kuma sai ka auna da tasu da tasa me ya jawo wannan matsala. Amma ni tunda bana cikin jam'iyyar, bana tare da su, ba zan iya sanin takamaimai me ya haɗa su ba.
A iya sanin da kai wa shi madugunku, yana da irin wannan ɗabi'ar ta kawai duk abin da ya ce dole haka za a yi?
To iya sanin da ne masa, ka san yanzu kusan fiye da shekara 3 ba ma tare. Kuma ɗan adam yakan canza, kuma yanayi yakan sa mutum ya ɗauki wasu wato ɗabi'u ko wasu matakai da wadda kai baka san su da shi ba. Amma iya sani na da na yi da shi a wannan lokacin har muka rabu, mutum ne wadda abu sun ya taso za a zo a zauna a tattauna a ga menene mafita. Musamman ina son mutane su sani alaƙata da shi tana da kusanci da yawa, wadda har daidai lokacin da muka rabu kusan harkar tafi da harkokin siyasa da tafiyar Kwankwasiya da kwa menene a jihar nan ni nake tafi da ita. Kuma watakila da baya ba da damar, watakila ba ni zan tafi da ita ba. So da haka nace ni sanin da ne masa har muka rabu ba shi da wannan abin da ake faɗa nasa. Amma wannan ba zan iya faɗa ba ko bayan rabuwar mu zuwa yanzu. Kasan adam yakan canza, kuma yanayi yakan sa mutum ya canza.
Haka. A zaman da ka yi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, menene mafi girman kuskure da watakila inda zaka samu dama kai da shi ya ce ba ni shawara, zaka ba shi shawara a siyasance domin ya gyara mu'amalolinsa?
To, kuskure in kace mafi abin nan ɗin kuskure, ba zan iya ɗauko maka abu guda ɗaya in ce maka gashi mafi girman kuskure da zan ce gashi yayi ya gyara ba. Amma akwai abubuwa da shawarwari da yawa watakila da in ina tare da shi zan iya gaya masa abu kaza kar a yi, abu kaza kar a yi. Kuma irin waɗannan abubuwan wasu ba abu ne da zaka zo ka faɗa a bayyana jama'a ka abun nan ba. Wannan inda zan same shi ko a yanzu akwai abubuwan da zan gaya masa, amma ba abu ne da zan gaya mutane ba, saboda alaƙa ta da shi ta wuce da zo in shiga cikin kafafen yaɗa labarai in ce ai da kaza da na yawa shi jagora ba shi shawara kaza. Bari in gaya maka, mutane da yawa sun sha faɗa ce ai shi mutum ne wadda Yana da wahala ka je ka bai shawara, amma iya zama na da shi ba shawara da bana iya ba Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Babban abin da kullum ni ne da shi, ba wai shi ba, kowanne mutum ne, kai ko ɗanka ne, in kana son ka samu sakamako mai kyau, to duk lokacin da ka ba da shawara, ka nemi yanayi da kuma ka ɗauki, ka samu lokacin da ya dace da kuma kalamai, lafazai wanda ya dace. Saboda an ka je an kai, za ka iya zuwa da abu mai kyau, amma an kai shigar da lafazin da ba shi da kyau, sai ka ɓata shi. Za ka iya zuwa kuma da abin da yake gashi nan haka haka, amma an ka je da lafazi mai kyau da yanayin da ya dace da lokacin da ya dace, sai ka samu biyan buƙata. To shi yasa ni duk iya zama na da shi, ko menene, ba abin da bana iya gaya masa, ko zan je mu zauna da shi in gaya masa, kuma zai ɗauka. Saboda kullum ina duba wanne lokaci ne ya kamata in tunkare shi, a wanne yanayi yake, kuma wanne irin lafazi ya kamata in amfani da shi. Saboda ni babban abin da nake buƙata in samu sakamako in naje, ko ba shi ba, ga kowane ɗan adam. Sannan bari baka misali, lokacin da muke gwamnati, da yawa wanda muke gwamnati da su, kwamishinoni, gani suke kamar wata ni dan lele ne a wajen injiniya. Haka ba ne. Yanzu misali, a lokacin in ina da wani abu da nake so in kawo ayyuka da za a yi wa al'umma, to abin da nake yi kafin na kawo shi majalisar zartarwa ta jiha, sai na je na same shi a matsayinsa na shugaba na, gwamna na, in ce to ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, in gaya masa ya fahimta, sai ce to ka kawo. Su lokacin da na je na kai, ya riga ya abin da an karanta an duba, nan da nan sai ga wani abin ya wuce. Amma wasu sai lokacin da aka kawo ma zai gani, ko kuma za su riga sun tura memo din na abin nan, to sai ga abubuwansu da yawa in sun je ba sa wuciya. To shi kullum wannan na kawo wannan misali ne don kasancewa duk abin da za ka yi, ka yi shi a lokacin da ya dace da kalaman da ya dace da kuma yanayi. Shi kansa yana da muhimmanci. So da haka, kamar da na faɗa, ba shawarar da bana ba shi lokacin muke tare ko menene, kuma ɗacinta, amma zan samu lokacin da ya dace da yanayin da ya dace da kuma kalamai na abin nan, kuma za ka ga cikin yardar Allah zai ɗauka. In kuma ni ne ban fahimta ba, zai mun jawabi, zai mun bayani, ni ma na fahimta, in ce to na fahimta yanzu.
Daga ciki akwai misali na wata shawara da wata da ta shafa harkokin hidimtawa jama'a a harkar mulki da za a ce wannan al'amarin da aka samu nasarar aiwatarwa dalilin shawarar Dr. Yunusa Adamu Dangote?
To suna da yawa. Sannan wannan shi kenan. Abu na biyu, ne a yadda rayuwata take, in kana da shugaba ka bayi shawara, ba ka fitowa ka ce kai ka bayi shawara, ai shi shine shugaba. Ai wannan abun shi zai ɗauki nauyin cewa shi ya yi shi. Yanzu na zo na abun nan, ai ban yi daidai ba in ce ni na bayi shawara kaza, amma akwai su da yawa. Shi ya sani, ni ma na sani irin shawaran da na yi, kuma suna nan har yanzu ma suna amfana al'umma wannan shawarwari. So amma ita harkar rayuwa da harkar mulki, kar kai ƙoƙari ka wuce tsawon shugabanka, ka tsawon jagoranka. Kullum ya zama an shawara ce ka bashi, in an yi nasara shi ne. So wannan ne abin da na ɗauka kenan a rayuwa. Akwai su da yawa, amma ba zan zo in ce eh na bashi shawara ta kaza ba, saboda na yi ne domin ci gaban al'umma, kuma Allah ya sani na bashi, shi ma ya sani, ni ma na sani.
A yanzu da bai riga ya tsallako jam'iyyar APC kamar yadda ake raɗi raɗi ba, idan ka samu dama ko yanzu din za ka bashi irin shawarwarin da ka ce kana da su din, ko ba a sai ka bari ya shigo jam'iyyar ka tukunna sannan za ku iya samun damar tattaunawa?
To ai ya danganta, in shawarwarin nan wasu ne da nake gani za su yi amfani yanzu, in ya ɗauka ko da bai shigo ba, in Allah ya haɗa mu zan bashi, me zai hana? Zan bashi. In kuma wasu shawari ne da yake suna da alaka da shigowarsa jam'iyya, zan bari sai ya shigo sannan sai na bashi. Amma in dai na al'umma ne wanda ko da baya cikin wannan jam'iyya tamu, in muka haɗu da shi, in na ga yanayi da ya dace da abin nan, zan gaya masa in ce to ga shawara kaza.
Da yawan ku da kuka rabu da jagora Kwankwaso ɗin a cikin sha'ani na tafiyar siyasa, mutane da yawa masu yi masa biyayya sun fassara ku a matsayin waɗanda kuka yi butulci na siyasa. Ya kake ji idan ka ji an jefi ku da wannan?
To gaskiya wannan abin yana ƙona min rai, yana ɓata min rai, kuma yana min ciwo, saboda kullum nakan tambaya menene butulci, me muka yi na butulci? Na farko dai ni ba ni na bar jagora Rabi, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kullum ina faɗa wa mutane, mutane da yawa ba su sani ba. Kuma abin da ya faru shine muna jam'iyyar PDP tare da shi, mun dawo. Ai da can muna jam'iyyar PDP, ya zo ya gaya mana ga dalili, gashi gashi gashi, ya kamata mu bar jam'iyyar nan. Muka kuma duba muka ga dalilan nan suna da, yana da hujja, yana da abun nan, muka yadda a matsayin sa na jagoran mu ya kamata mu fita mu bar jam'iyyar, muka koma APC. Muna APC nan, shi ma saboda abubuwa da suka faru da yawa, shi ma nan ya zauna da mu ya ce to zaman mu na jam'iyyar APC Yana gani gaskiya dole sai mun bar jam'iyyar nan saboda kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Muka ga kuma haka ne, hujja ce mai ƙarfi, muka koma. Amma a wannan karan kullum nakan faɗa, wato har yanzu ne, har yanzu da muke magana nan da kai, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa kira na ya ce ai gashi za mu bar jam'iyya, ga dalilai ga dalilai ba. Ji nake ta yi tun muna tare, na san ana ta meeting na a Abuja a lokacin ma ana ta ƙoƙarin a kafa ƙungiya da sauransu, amma ni ba taɓa gayyata ta ba, ba taɓa gaya mun ba, bai taɓa kira na ya gaya mun ba har aka zo.
Wanda kuma a baya ya saba yakan gaya mu.
Yakan gaya mana. Musamman ni akwai abubuwa da yawa kullum nakan faɗa, abubuwa da yawa kafin yayi za mu tattauna, kuma kan tattara ma yau kuma a matsayin wato tafiya da ake tare ya sanar da mu. Amma a wannan har aka zo har aka fita, ni dai bai ce mun gashi za mu bar jam'iyyar PDP ba saboda dalili kaza da dalili kaza da dalili kaza, ko a tarayyar mu ko a ni da shi ko a ɗaiɗaiku, ba a gaya mun ba. Kawai ji nake yi jita jita za a bari har aka zo aka tafi, ni dai ba a gaya mun ba. To da na ji wannan, na ga wannan, sai na ce ah, to watakila in ba a gaya mun ba, a sanar da ni ba, ko da ta wace hanya ce, kaga watakila ba a buƙatar a je da ni kenan.
Goyon bayan ka.
Yawwa, saboda haka sai na ga ce to a wannan lokacin kuma ni jam'iyyar na ba ta yi min laifi ba, da haka na zauna. Kullum nakan ba da misali, kamar mutum ne yana da 'ya'ya, shikenan mahaifinku ne wannan, ka sani kuna gida ɗaya, kuna nan da ƙannanka da 'yan uwanka da kowa, sai ka ji cewa ya je ya sai fili, amma bai gaya maka ba. Amma ka san inda ya sai filin nan ma, ka san ya sai filin, ka san inda filin yake. Sai ka ji ya fara gini, duk bai gaya maka ba. Ka je yana gini, aka gama yana gina wani gidan, amma ka san ana gina, bai gaya maka ba. Kuma gidan nan da yake haya zai bayar, sayarwa zai koma zai, duk baka sani ba. Wata ran kawai sai ka ji katsaf ya kwashi yan uwanka da abin nan, kawai sun je sun koma gidan nan, kai ba ce ka zo ku tafiwa. To kaga ai ya kamata ka tsaya kai tunanin me yasa ba a gaya maka ba, an tare yan uwanka duk kun tafi, sun tafi, kai ba a gayyace ka zo ku tafi ba. So kaga an ka zauna a gidan nan da kuke, kaga ai ba kai laifi ba. Illa iyaka watakila shi mahaifin naku in ya ga cewa baka bi su ba, zai iya ce ah, kai wani zo ya don mun zo mun tattare mun bar gida mun koma can, kai baka biyo mu ba. Kaga anan sai ka gaya masa watakila dalilin, shi ko sai maka bayanin dalilin da yasa watakila bai gaya maka ba. To wannan shine irin misalin da nake bayarwa na abun nan.
Kuma har zuwa yanzu bai kira ka ya baka dalilin da zaka ji ka gamsu bari ka ci gaba da bin sa kana mai biyayya a siyasa ba?
Ni har yanzu bai kira ni ba, ko bai kira ni ya tambayan dalilin da yasa har yau ban bi shi ba. Saboda haka ni ba zan iya cewa watakila in ma da laifi da na yi, ai ba zan iya cewa watakila ga laifi, ni dai a sani na kuma a yadda muke na san ya isa ko ma menene, a kowane lokaci ya kira ni duk inda yake, zo zan je, ko da wani abu ya ji a wani wajen. Zamantakewar mu da shi da lokacin da muka ɗauka da shi, ya kamata ya san me zan iya, me ba zan iya ba. Kamar yadda kullum nakan faɗa wa mutane, yanzu kowa na ɗauka na kirawo shi, da ya ce min allo, zan iya gaya maka yanayin da yake ciki. Saboda haka ya kamata ya san ni me zan iya, me ba zan iya ba. Menene an ce, misali nake faɗa, in akwai wani laifi na yi, zai cewa eh, wane ne. Kamar 'ya'yanka ne yanzu, 'ya'yanka duk ka san su, yanzu in ka zo sai aka yi wata barna, sai aka ce wani ne, in ka san su zaka ce anya kwana ne. Wani kuma da an faɗa aka ce eh, wani zai iya. To haka, saboda haka ni har yanzu gaskiya bai taɓa kira na ya ce mun gashi ga dalilin da yasa aka tafi ba, kai me yasa baka biyo ba, ko me yasa baka biyo ba da sauransu. So wannan shine dalili na gaskiya.
Idan yau kuka haɗu a cikin jam'iyyar APC, ya kake tunanin zaman ku zai iya kasancewa a matsayinsa na tsohon mai gidanka, gashi ya dawo kuma jam'iyya ta ƙara haɗa ku cikin siyasa, ta ƙara haɗa ku cikin jam'iyya guda? Za ka ci gaba da kallon sa ne a matsayin jagora da kake biyayya irin wancan na baya, ko kuwa a nan zama ne irin na kowa tasa ta fishe shi?
A'a, ai ba zancen ni, wato tarbiyya ta ɗabi'a ta shine duk mutumin da ya min alkhairi, har iya rayuwa ta zan ci gaba da kallon sa masoyina kuma da ya min alkhairi. Kuma har yanzu ina ganin sa a matsayin shugabana. Kuma menene? Ai ya taimaka min. Kamar yadda duk wannan ta dawo da ni magana da wasu ke cewa an yi butulci. Kullum nakan faɗa, nakan ce ba na ban taɓa cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba shugabana bane, ba jagora na bane, ko bai taimaka min ba. Amma kullum nakan faɗa ya taimaka min, amma ni ma na taimaka masa. Kullum nakan faɗa, in ka zo a maganar gwamnati akan ce ai wani an masa.
Amma kafin a kafa gwamnatin na, ai ba a zuwa kawai kasuwa don mutum ya kafa gwamnati ya tafi kasuwa kawai je duk wanda ya kawo ya gani ya kamo ya bashi, ya ce ya bashi wannan mukami. Duk wanda aka ba akwai dalilin da yasa aka bashi. Bari in faɗa maka, akwai mutanen da na sha ji suna faɗa, ai mun kaza, wani ma ce, wasu ma ce suke ce ai gidan ma da nake shi, ai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya samu min da shi. Nakan dariya, nakan abin nan. Bari sanan maka, lokacin da na shiga harkar siyasa, tun lokacin da na bar aiki a zangon mulki na biyu, a duk Kano in ban da irin sa'anni na a aiki, ba da ya kai ni ɗaukar albashi. Babu. Duk wani ma'aikacin gwamnati sai irin sa'anni na a aikin gwamnati. Amma na zo na shiga gwamnati ina ɗaukar rabin abin da nake ɗauka lokacin da nake aiki ba na cikin harkar gwamnati. Amma wala ba ƙorafi nake ba, ina son ne mutanen da suke tunanin cewa Eh, ban ce ba min wata rana ba, amma dai wannan rana ba ita ce sanadiyar arziki na ba.
An maka wata rana.
Abin da nake son mutane su gane kenan.
Kama baro wani babban arziki ne ka zo ka
Yauwa, saboda ina gani wannan zan fi taimakawa al'umma, duk da cewa sana'ar da nake taimaka al'umma ce, ko ba wai ina alfahari ba. A jihar nan duk da na yi a cikin aiki na, ba abin da zan ce Allah sai godiya. Taimakon da na yi wa al'umma, ba wai kawai na aiki ba, na watakila ba daga cikin abubuwan aljihuna ma in bayar. Wanda na taimaka sun sani, sun san irin yadda na yi aiki na. Amma sai nake gani wannan faɗin da zan taimaka mutane ya fi yawa. So da haka na sadaukar da wani ɓangare na abin da nake samu rayuwata domin zan taimaka al'umma. Wannan ina son yi al'umma su sani, ban taɓa wannan maganar ba, amma yau dai gashi na yi ta. Saboda haka tambayar da kai, wallahi har iya rayuwata zan ci gaba da ganin su a matsayin shugabana, jagorana. Kuma ina tafiya kamar yadda ka tambaya ta zo ta haɗa, ba mu abin da zai hana mu yi tafiya tare. Kuma zan ci gaba da girmama shi. Na farko dai shugabana ne, na biyu a shekaru ya girman. Sannan mutane suna ta maganganu, ni da shi ba siyasa shi ta haɗa mu ba. Tun kafin siyasa.
Alaƙa ta ku ba ta
Alaƙa ta, saboda ƙaninsa Alhaji Garba shine abokina. Abokina ne sosai. Saboda haka kaga tun kafin ya zo ya takara duk 1999, gidansu bayan da baya shiga duk abun nan ɗinsu. Saboda haka wannan alaƙar ita ta zo kuma ta haɗa ta siyasa ta wannan. Ba na mantawa a wata hira da ke ni ba na abun nan, saboda musamman mutane wadda na girme su ko a wani suka magana, ba na son bai da martani. In wani ne ya zo daidai da ni yayi, amma akwai da wani sai ya gani wai saboda mahaifina, na faɗa maka mahaifina ɗan siyasa ne, saboda shi yana siyasa don shi aka bani. Ba da alaƙa da abin da aka bani na mukami, ba ta da alaƙa da komai ta mahaifina. Ni na nemi hanya ta kamar da mahaifina yake siyasar sa abun nan daban. Saboda haka duk wani wanda ya zo ya faɗa kai shi a ci faɗi ne, bai ma san me ake ba, kowaye ba shi ma da wannan ilimin me ya faru. Shi ko Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya san duk abin da ya faru, da ma wanda suke shugabanninsu da wanda suke abin nan.
Dakta Yunusa Adamu Dangwani, wani sai ya ce a lokacin da wannan abu ya faru, tunda ka yarda shugabanka ne, jagoranka ne, kuma a baya ya saba yakan kirawo ku ya shawara da ku kafin yanke hukunci, musamman hukunci irin na barin jam'iyya. Sai aka zo aka yi wannan kuma ba a sanar da kai ba. Baka ji a zuciyarka kai a matsayinka na ƙasa da shi ya kamata ka ɗaga waya ka kira ka ji bahasi ba?
To gaskiya ban yi wannan ba, saboda dalili shine kamar yadda na baka misali ɗazu, mahaifi da 'ya'yansa. Ni ina gani a wannan lokacin shine bujiro da maganar canjin shekan nan, kuma shine shugabanmu, jagoranmu ne, kuma yana da dalilansa watakila da mu ba mu sani ba, da hujjojinsa watakila mu ban hango ba. Ai shi ya kamata ya ce suwana suwana ku zo, ga dalilai muna son mu canza wajen zama.
Kamar da yadda ya saba.
Kamar yadda ya saba, tun da a baya ma haka ake yi. Saboda haka ni da wannan ta faru sai na fara tunanin cewa watakila akwai wani abu dalili da yasa, shi yasa na tsaya ni ban bi shi ba. Wannan shine dalili. Kuma shi yasa ban wannan ba. Akwai wani abu zan faɗi ɗan kaɗan a ciki, ban so in faɗa ba. Da wannan abu ya faru, akwai mutane wadda ake tare da su a wannan lokacin, su ma dai manya ne wadda muke tare. Akwai da su sun same ni kuma na ba su wannan dalili na. Wasu sun ce bari za su je su same shi, su ce sun same ni, na yarda. Na ce ko na gaya musu ma, ko a lokacin da suka zo, ya ɗauki waya ya kira ne ya ce zo Zan bar abin da muke da sun tashin je ko ina yake. Amma mun rabu da su, sun tafi da wato niyyar za su je su ce mun tattauna, ga dalilai na, kuma Allah da za a zo a zauna. Su ma har yanzu duk cikin su ba guda ɗaya da ya sake dawowa waje na ce ai bayan mun tattauna da kai, mun je mun zauna da jagora, mun tattauna, ga abin da ya ce, kar ka ji baka ba a kira ka ba, wataƙila ga dalili, ga dalili, ko kuma a'a, kai haƙuri, za a zauna, ko kuma zai neme ka. Har yanzu. So wannan shi yasa ni ma ban sake bibiya ba.
Wataƙila da suka je suka tattauna an ji babu dalilin neman ka kenan.
Wallahi ban sani ba, tunda ni dai ban samu, ba su gaya min ba, ban ji mai dalili ba. Sun je sun same shi, ba su je ba, duk wannan ba zan iya tabbatarwa ba. Don in na ce maka in sun je sun same shi, to kamar na tabbata sun abin, amma dai mun rabu za su je su same shi. Saboda haka sun je ba su je ba, ban sani ba. In sun je din me ya faru, wallahi yanzu ni ban san me ya faru.
Kenan dai tsakanin kai da jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso duhu ne ke dukan duhu, kowa ya kasa gane dalilin kowa na ɗaukar matakin da kowannen ku ya ɗauka.
A ni ai ga dalilin na faɗa.
Ma'ana ai shi bai san dalilin nan naka ba, kai da shi ba ku tattauna ba.
Ai ba mu tattauna ba.
Kai ma kuma baka san dalilin sa ba tunda bai same ka ya maka bayani.
Ban san dalilin sa ban san dalilin
Shi yasa nace kai da shi yanzu kowa dai ya kasa gane dalilin kowa na ɗaukar matakin da ya ɗauka, kai na kin bin sa, shi kuma na tafiya ya barka a
Gaskiya ne, tunda ni ban gaya masa, shi ba bai gaya mun ba. Saboda haka duk dai da take tsakanin da shi, wannan bayani da kai haka ne, wataƙila ban gaya masa ba, shi ba bai gaya mun ba.
A girman alaƙar da ka faɗi kun gino wadda ta ma fi ƙarfin siyasa, bai ci a ce ɗaya daga cikin ku ya sun koyar da kansa, musamman kai da kake ƙasa da shi, ka bi diddigi ka bi bahasi ba?
To ai ka san a tarbiyyar mu ta addini da ta al'ada, kusan kullum in ka je wadda yake gaba da kai ko a shekaru ko abin nan, baka zuwa ka je ka sa shi gaba ka tuhume shi. Amma in kana babba, kamar ɗanka ne, ka ga yau ya yi wani abu wadda baka gane ba, sai ka kira ka ce kai me yasa kai kaza, me yasa kai kaza? Amma shi ba zai zo ya ce maka baba me yasa kai kaza ba. Kika sa al'adar mutum malam Hausa Fulani ko kuma a addinin mu, musamman al'ada bata koyar da mu haka ba, za a ga kamar wataƙila ka je ka abin nan ne, ko ba haka ba? Amma in shi ya kira ka me yasa kaza, kamar yadda na faɗa wa'ancan na ce sun zo sun zana, ce ko a lokacin ya kira ne ce zo, ya ɗau waya zo, zan tashi in je. Ya tambaye ni me yasa kai kaza kai kaza, zan ce mishi eh ga dalili, ga dalili. To wataƙila a wannan kaga zai ce to ni ko ga dalilin da yasa ne kaza ne kaza.
Irin wannan matsayin har yanzu yana nan duk da ka koma jam'iyyar APC, idan yau zai ɗaga waya ɗin ya kira ka ya ce zo, bar inda kake ka dawo guri na, zaka?
To ai zancen a ko yanzu ya ɗauki waya ya kirawo ni, zan je in zauna mu tattauna da shi, mu ji menene ya faru. Zancen dawowa waje kuma, a ita harkar rayuwa wato kullum wato ba za ka ce abin da ya faru jiya yau zai faru yau ba. Abubuwa sukan canza, ya danganta ga dalilai. Yanzu ba zan iya baka an ce yau in ya kira ni shikenan zan je na na koma inda nake.
Ka koma ka ci gaba da tafiyar siyasa.
Kamar mutum ne yanzu, kamar da na ba su misali, kuna tare a gida da mahaifinka, shikenan sai ka tashi ka gina gidanka ka koma can, ko kuma ka tashi ka canza gida. So kaga in mahaifinka ya ce zo bar wancan gidan dawo, ai akwai dole sai ka duba abubuwa da dama kafin ka bar wancan, musamman ka je can ka gama komai, ka duk da 'ya'yanka da komai kana can. So kaga ai sai ka duba abubuwa yaya suke kafin ka sake dawowa nan. Sannan me ya faru ka bar can din, wannan dalilan suna nan misali. So akwai abubuwa da yawa ba zan iya baka amsa kai tsaye
Ma'ana dai sai an tattauna ka ji kana ana da kwararan hujjoji da za su iya sanyawa ka zo ka ci gaba da tafiya da shi. Sannan za ka iya yarda ka.
Yawwa, sannan kuma na gaya maka wannan bai hana har gobe har iya rayuwa ta in ci gaba da mutunta shi da daraja shi, kuma wannan bai yanke cewa wata ran za a zo a iya tafiya tare ba. Na faɗa ko kwanan na yi wata hira, na faɗa wani yake cewa to ai ya ji zai shigo jam'iyyar APC a wannan ca, to ai muna mishi mara, ni ne ma nake ce mishi ai na ji ana cewa zai shigo. Zai shigo, in ya shigo kaga za mu iya sake tafiya. Kuma dai harkar rayuwa da ta siyasa a ƙasar nan ba za ka iya taɓa cewa yes ba za ku yi tafiya da mutum, musamman mutumin da yake da shugabanka ne kuma an yi zaman arziki, an yi taimakon juna da abin nan. Wannan kamar matarka ce yau ku rabu, wataƙila ba za ka fidda ran wataƙila cewa za a iya sake saduwa ta dawo ba kamar da ita a matsayin matarka. Ko saki uku kai ba mamaki ta je ta wani auren, wani abu ya faru a can kuma A ƙara dawowa, ko mijin ya mutu ko wani abu ya faru ta ƙara dawowa.
ƙara dawowa.
Ba ka iya yanke wannan.
Saboda haka ba mamaki nan gaban an ƙara ganin ku ƙarƙashin inuwa ɗaya kuna tafiya tare.
Menene ba abu mamaki a rayuwa da siyasa musamman.
To a gurguje saboda yanayin lokaci, mu dawo siyasar jihar Kano, Mulkin da gwamnatin jihar Kano take yi ƙarƙashin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, menene gamsuwar Dr. Yunus Adamu Dangwami ko rashin ta a cikin salon mulkin da ake tafiyarwa?
To, ni wato ba zan iya baka amsa kai tsaye ba, amma dai na farko ina tausayawa shi a matsayinsa na gwamna, saboda shi shugabanci na al'umma ko na gidanka ne nauyi ne babba, bare na kuma al'umma kuma jiha irin kamar ta Kano. Saboda ko ka ce kai alkawari ko baka ce kai alkawari ba, a rayuwa in ka zo ka karɓi shugabanci, to alkawari ne kai da Ubangijinka, kuma Allah zai tuhume ka, musamman ka zo kuma ka furta, ka rantse, ka ce za ka yi wato adalci ga kowa ba tare da bambancin yare ko addini ko wani abun nan ba. Saboda haka duk nauyin kowane ɗan adam da yake jihar Kano, yake zaune a nan jihar Kano, yana kan wuyansa. Shi ya fi kowa sanin alƙawarurrukan da ya yi da kuma nauyi da ma bai alƙawari ba, amma nauyi ne da Ubangiji ya ɗora masa na wannan mutane.
Matsayinsa na shugaba.
Matsayinsa na shugaba. Saboda haka kullum ya kamata a ce yana tsayawa yana dubawa me na yi kuskure, me na yi daidai. Ba zai yi wa shi ɗan adam ne, dole ya kuskure, kuma mu dole mu mishi uzuri in yayi kuskure, amma da ya buɗe kunnuwansa ya samun shawarwari na gari, ya kaji me al'umma suke so da abin da ake wannan. Daga nan za a gani ya sauke nauyin alƙawarurruka da ya da kuma nauyin da ya rataye a kansa. Wannan ina gani shine babban abin da nake gani ya kamata a matsayinsa na shugabanmu, tunda gwamna ne, shine shugabanmu, ya yi abubuwan da yake zai sauke nauyi gwargwadon iko, saboda nauyin nan ba wani wanda zai ɗau abu nan sai shi ko a wajen Ubangiji.
Amma ka ce kana tausayinsa, me yasa ka ce kana tausaya masa?
To a duk shugaba musamman irin wannan, saboda al'amuran da suke da buƙatu da sauransu da suke wuyansa da kuma yadda yanayin tafi da al'umma yake, dole ka tausaya mutum a irin wannan in shugaba ne, saboda kai abu kaɗan da baka zata cewa nauyi ne wanda Allah ma zai tambaye shi ba, sai ya ga wato nauyi ne wanda kuma nan gaban Allah zai tambaye shi. Shi yasa ba wai shi kaɗai ba, duk irin wani shugaba kan tausaya masa irin wannan. Fatan abin da za mu yi.
Shi akwai abin da ya yi ne wanda kake jin cewar kuskure ne da zai iya gamuwa da tuhumar Ubangiji saboda nauyin shugabanci?
Wato ai wannan na ba zan iya ci, abubuwa da yawa suna nan. Shi duk inda ka ga shugaba, ai ba za ka raba shi da irin waɗannan abubuwa. In ka tsaya za ka yi ta wannan, ina gani kamar yadda na faɗa, ni abin da na yarda da shi shine shi shugaba baka zuwa duniya ka yaɗa cewa yayi kuskure kaza. In kana watakila ko ka samu wanda zai iya ba shi shawara ka gaya masa, in kuma kana da yadda za ka ba shi ka gaya masa cewa gu kaza ya kamata ka gyara. Ai kamar da na faɗa ba
Dr. Ya taɓa bayar da irin wannan shawarar ne ko daga wasu makusantan gwamnati ne cewar ga wani abu da za a gyara?
Na sha faɗa, ban sani ba amma ta je gare shi ko bata je ba, na sha faɗa. Bari in baka misali. Akwai abin da yake ci min tuwo a ƙwarya a harkar siyasar Kano. Kullum shekara da shekaru suna ɓata mun rai. Wannan shine wato ba inda ake siyasa da ta lalace harka ba babba ba ƙarami, yaro ƙanƙani, jika bai san me yake ba zai fita ya ci mutuncin mutum. Malamai, sarakuna, 'yan kasuwa, dattijan gari ba su ga irin Kano. Babu ko ina. Na sha faɗa, kuma in ba mun kawo wannan ƙarshen wannan abu ba, ina gani wato nan gaba za mu zo muna da na sani. Shi yasa za ga yanzu mutane masu daraja, shugabanni na jiha, na al'umma, ba sa iya fitowa ƙarar su zo su faɗi shawara ko su faɗi wani abu wannan ba daidai ba ne, saboda suna tsoron jikansu, ɗansu wadda bai abin nan ba zai je Keta musu alfarma.
zai keta musu alfarma.
To ba inda ake irin wannan sai Kano. To muna fatan gwamnati za ta zo ta yi karatun ta nutsu da al'umma domin a kawo ƙarshen wannan abu ko kuma a rage wannan abubuwa. Wannan ya fi
Ita ce shawarar da ka fara faɗa a je a gaya masa?
Na sha faɗa, ina tana ɗaya daga ciki ina faɗa. Kuma alhamdulillah kwanan nan naji, ko da yake ba hakan ni ana yadda na sha faɗa ba haka ya kamata a yi ba. Ba wai hanya ce za a zo a ce shikenan an daina, an hana mutane sai shi shiri iri kaza kaza ba. Ni yadda na kalle ta, bari in faɗa maka yau. Tun wajen shekara 2 ko ɗaya da wani abu da na ce abin da ya kamata gwamnati ta yi shine mai girma gwamna ya kirawo taro da wakilcin masarauta ko sarki da kwamishinan 'yan sanda da darakta na Da dukkanin gidajen malaman nan, kowanne abin nan, da 'yan kasuwa, da masu shiga gidajen rediyo, da na wannan 'yan social media bloggers nan, a zauna. In aka zauna, to abubuwan da suke faruwa a jihar nan, ya kirawo ne domin a tabbatar an kawo ƙarshen su. Saboda haka aka ɗan ƙaramin kwamiti wanda zai ka bibiyi waɗannan kafafen yaɗa labaran da na zamani da kuma su rediyo da sauransu. Duk mutumin da ya zo, ba cewa wannan ɗan jam'iyya ta ne, wannan ba ɗan jam'iyya ta ne, ko waye, ko ɗanka ne ya zo irin wannan, to a sami yadda za a hukunta shi, abin da doka ta ce. To aka sa wannan ana yi yau da kullum, to na kyauta zaton wannan zai kawo raguwar wannan abubuwa, ta kila ma a daƙile wannan. Amma ba tun da ita tsarin mulkin ƙasa, shi tsarin mulkin ƙasa da dokoki sun ba kowa 'yancinsa, ko da yake kowane 'yanci yana da iyaka. Amma dai wannan ina gani ita ce wadda in an yi, ba za a ce ka ɗauke wani 'yanci da wani ko tsarin mulki ko wani abu ya ba ɗan adam ba. Amma mutum ya yi laifi, a masa hukunci, to gaba ba zai sake ba, wani ma kuma ba zai wannan ba. To in aka yi wannan, za a kawo tsari da kuma tsafta a yadda muke tafi da siyasar mu ta Kano.
Amma daga farkon zuwan sa fa, shi mai girma gwamna ya ce akwai kwamiti na elders, da ma'ana dattawa na jihar Kano, da za su riƙa saita mata alƙibla kan manufofi na sha'anin mulki da kuma ma tsawatarwa, musamman ga matasa da suke zama sun gurɓace. Sai ya kasance jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya fara watsa ƙasa a gara ta fuskar wannan, ya gwale wannan yunkuri, wanda tun daga lokacin ba a ƙara jin motsin wannan al'amari ba. Kana jin wannan abu ne mai yiwuwa, irin wannan shawara taka kuma a ce za ta iya yin tasiri?
To ai akwai bambanci da wannan wancan. In ka kula, kamar yadda ka faɗa, ni ma na ji da kuma kunshin wannan kwamitin, dama zai wahala wannan kwamitin ya tasiri, ba don komai ba saboda bambanci na ra'ayi na siyasa da ya zafi tsakanin su shugabanni wadda suke cikin kunshin wannan kwamitin. Ai wannan kamar da haka nace maka, aka sami da masarauta da attajirai, ko wakilci zai ba, da jami'an tsaron nan, da duk wannan da na lissafa, shikenan. An ka zo watakila masarauta ita za ta shugabanci, ko shi mai girma gwamna yana shugaba, amma aka ba ɗan ƙaramin kwamiti a cikin su za su ka bibiyar wayannan. Yana da bambanci ƙwarai da wancan, da watakila wannan ko kuma zai duba akan wato wani sashi ne, wancan ku abu ne na gaba ɗayan tafi da gwamnati na gaba ɗaya aka kafa da al'umma gaba ɗaya. Amma wannan sashin da ya taɓarɓare shi ake so a duba, kuma an sa duk wasu masu ruwa da tsaki a ciki da kuma shugabanni wato na al'umma a ciki. Ina ganin in aka yi wannan, shi wannan zai aiki. Amma wancan dama yadda aka yi kunshin shi wancan kwamitin, kowa ya san cewa zai wahala ya aiki kamar yadda aka tsara shi.
Ka gamsu da salon mulkin shi gwamna ta fuskar abubuwan da yake na sauke nauyin al'umma?
To, ba zan iya cewa na gamsu 100% ba, amma yana ƙoƙari gwargwadon abin da ya abin, yana ƙoƙari. Gaskiya yana ƙoƙari. Illa iyaka kamar da na faɗa, a ci gaba da ƙarfafa masa gwiwa, kuma ana ba shawara, kuma ya buɗe kunnuwansa ya ci gaba da ɗaukar shawarwari domin gyara inda ake gani akwai kurakurai. In aka yi wannan, ina gani za a iya samu.
Ina ka ajiye wancan batu na katsalandan da ake ganin shi jagora yana yi masa, ma'ana ba shi yake gudanar da zaryan mulkin nasa ba a karan kansa?
To wannan ni ba zan iya tabbatarwa ba, tunda ba ni da masaniya a ciki, kuma yadda ka ji mutane suna faɗa, ni ma haka nake ji.
Kuma a sanin da kai wa shi jagora ko zaman da kai da shi na baya, ba zai iya yi masa katsalandan a cikin mulki ba?
To ai sanin da ne masa a wannan lokacin, shi jagora shi yake mulkin. So saboda haka inda watakila mun zauna da shi, wani ya yi mulki kuma wani ya zo daga baya, zan iya sani ya yi wa wanda ya wuce baya katsalandan ko kuma bai masa ba. Amma da iya sani na, shi a lokacin da muka zauna muka a wannan, shi ne yake mulkin. Saboda haka zancen yawa wani katsalandan bai taso ba, sai dai watakila in shi an masa katsalandan. Saboda haka wannan kamar da kowa yake ji, ni ma haka nake ji, cewa an ce yana sa mishi baki. To ko shi sa bakin ai ya danganta ga yadda aka yi shi. Ni na yarda cewa in kana mulki, ya kamata ka ɗauki shawarwari daga al'umma, amma ya danganta ga yadda shi bai bada shawarar ya zo ya abu nan. In zo ce zai kaka gida ko abun nan, to ai wannan akwai matsala. Amma in shawara ce, ai kowa ma zai iya baka shawara, ba wai sai shi jagora ko ma wane ne. Yanzu nan muka yi magana da kai, kake cewa ai ana ba shawara, nake cewa ina aika shawara ta wani wajen. In ta je, ba mamaki ta je ya aiki, idan ba mamaki ba ta je ba. So in kuma ina da Zan iya samun shi kai tsaye, zan iya gaya masa, ni da shi in gaya masa, kamar yadda shi ma jagora Rabi'u Musa Kwankwaso zai iya gaya masa. Amma kamar yadda na faɗa, ya danganta ga yadda ka shiga ba da shawara. Wannan ko ban sani ba, tunda bana tare da su, ba zan iya faɗar me yake faruwa ba tsakanin su.
To dakta, a cikin mintin ƙarshe, menene ko mecece babbar shawarar da zaka bayar ga al'ummar jihar Kano da Najeriya baki ɗaya, musamman akan al'amuran siyasa da mulki?
To, ni shawarar zan ba na farko, al'umma kar su mai da siyasa ta zama gaba. Siyasa ko yana da yanci ya yi ra'ayin da yake so. Ɗa da uba ma sai a zo a yi siyasa, ko a yi irin siyasa da jam'iyyar da yake so a siyasa. Sannan kare mu kau da siyasar kuɗi da siyasar a bani abu don ta sai da yanci. Ya kamata musamman mu mutanen Kano, da kowa ya san lokacin su Malam Aminu Kano, amma baka sani ba ka ji labari ko ka karanta a tarihi. Siyasa ce ta yanci, an san mu da mu mutane ne wadda mun san yancin kanmu, kuma abun duniya da abun kuɗi baya sa mu harkar siyasa mu canza ra'ayinmu. Sannan mu tabbatar mun zauna lafiya da a junanmu da 'yan uwanmu, kuma mu ci gaba da yawa jiharmu da shugabanninmu addu'a. Sannan duk wanda ya gani yana da hanyar da zai ba shugabanni shawara, ya ba su shawara ta gaskiya, ba tare da tunanin eh in na bashi ransa zai ɓaci ba, ko kuma a'a, in na bashi ina tunanin zan samu wani abu ba zan samu ba. In muka yi wannan, na tabbata za mu samu ci gaba a jihar nan. Saboda haka ya kamata mu so jihar mu, so al'ummar mu. Su kuma shugabanni ya kamata su saurari magoya baya, kuma kullum ya zama na cewa matsalolin al'umma su ne matsalolinsu, ba wai me za su samu, me za su abin nan ba. Wannan ita ce shawara ta.
To sai tambayoyi na gama gari na ƙarshen shirin da muka saba. Menene irin abincin da dakta ya fi so?
To, ya danganta ga yanayi na abin an da daddare ni na fi son ci tuwo. Shine abincin da na fi so. Tuwo da daddare, in ka bani tuwo to ni ka gama mun kuma menene.
Fagen harkar wasanni fa?
To, wasanni, ni mutum ne ma'abocin son kallon ƙwallon ƙafa. Gaskiya wataƙila in banda yanzu da shekaru na ɗan rage, ƙwallon ƙafa yana ɗaya daga cikin abin da na fi zama in samu nishaɗi in kalla abin nan ko me nake.
Wanne club dakta yake goyi?
Ni? To, a ina?
A ƙasashen waje.
To, in ka je Ingila ni Manchester United nake goyon baya, in kuma ka je Spain, Barcelona nake. Wannan su ne clubs ina a waje. In kuma a Kano ka zo, Kano Pillars nake. In ka zo Najeriya nufi na.
Haka. To dakta, muna godiya ƙwarai da gaske.
To, ni ma na gode.
Mun gode ƙwarai da gaske da wannan dama da aka ba mu. Sai a yi sallama da masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum. Muna godiya kuma Allah ya ci gaba da mana jagora, Allah ya shige wa shugabanninmu gaba. Allah ya ba su ikon yi mana adalci da yin kuma abubuwa da al'umma za su amfana. Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Kano da arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Allah ya albarkaci wannan ƙasa tamu. Wannan walhalu da muke ciki na tattalin arziki da tsadar rayuwa, Allah ka mana ƙarshen ta cikin gaggawa.
Amin.
Allah ya ba mu ikon kuma kamanta gaskiya a rayuwarmu. Jama'a, assalamu alaikum.
Ya hayyu ya qayyum. To masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda shirin ya kasance tare da bakon mu Dr. Yunus Adamu Dangwani, gogaggen ɗan siyasa ne a jihar Kano da ma Najeriya, kuma ya riƙe mukamai kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin. Ya yi mana ta'aliki na takaitacciyar shimfiɗar gwagwarmayar da ya sha a wannan da'ira. Ibrahim Ishaq ɗan uwar nake mana sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.